إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Bayan godiya ga Allah subhanahu wataala, da farko yau baya daga cikin ranar karatu, to amma mun zaɓi mu yi karatu yau saboda jiya ruwa ya hana a samu a yi karatu. Kamar yadda muka sani, yau 5 ga watan Almuharram, shekara 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma ya yi daidai da 3 ga watan 8, na watan August kenan, shekara 2022. Bayan gama karatun kitabun tajwid na karatun asuba, sai muka zaɓi kuma mu taɓa ɓangaren aƙida kamar yadda ya zamo mun saba da haka insha Allah. Bayan karatun aƙida ta Muhammad bin Abdul Wahab wanda muka yi a baya, sai muka zaɓi littafin Tuhfatul Atfal da mu karanta shi shi ma. To yau kuma za mu ƙara taɓo ɓangaren aƙida ɗin insha Allah. Mu sani cewa karatun aƙida abu ne mai matuƙar muhimmanci kamar yadda malamai suka yi bayani masu ɗimbin yawa a kai. Mun zaɓi littafi na 33 kenan a cikin jerin wannan littafi, shafi na 57 a cikin mujalladi na biyu, shine alwajibatul mutahattimatul ma'rifati ala kulli muslimin wa muslima. Wasu wajibabbun abubuwa wanda suka wajaba akan kowane musulmi da kowace musulma su sani. Sun littafi kenan, ma'ana wajibabbu abubuwa da suka zamo wajibi ne a san su, wajibi na tabbas, domin aka ce mutahattim shine abin da yake wajibi na tilas. Ma'ana wasu wajibabbu na tilas wanda suka zama wajibi akan dukkan musulmi da dukkan musulma su san su, saboda kansu ne addinin su zai ginu. Mun fahimta? A kansu ne addinin musulmi zai ginu. Idan bai san su ba, to bai san yadda zai gina addininsa ba. Idan mutum bai san su ba, to bai san yadda zai gina addininsa ba. Ko zai ibada ko zai addini zai yi sa, amma in yayi wasa kuma ba zai zamo karɓaɓɓe ba, sanadiyan wasu ƙa'idoji da Allah ya tsara a cikin alƙur'aninsa da kuma wasu ƙa'idoji da Allah ya tsara a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malam kuma sai ta kaito da basmala kawai, ma'ana ba wata muqaddima. Bayan basmala sai ta kaito da basmala, ba muqaddima. Kamar yadda muka sani, idan malami ya fara littafi da basmala, to yayi koyi da alqur'ani mai girma, sannan kuma yayi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsarki. Allah subhanahu wataala ya fara suratul Fatiha, wanda ta ce farkon alqur'ani, ya fara ta da basmala. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da saƙo zuwa ga shugabannin kafirai a zamaninsa. To Idan zai rubuta sako yana fara da Bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma idan malami ya fara rubutu ko karatu da Bismillahir rahmanir rahim, yana neman tabarruki da taimako da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ma'ana Bismillahir rahmanir rahim sai zaman kenan yana neman taimakon Allah, shi yasa ya fara da sunansa, kuma yana neman tabarruki da sunan Allah saboda abin da zai ya zama mai albarka. To cewa Allahu, mun sani cewa ismul jalala ne ko, wanda shine sunan da yafi zamowa sananne. Duka wani ma'arifa da za a rubuta maka a cikin malaman lugha ko za su rubuta cikin littattafan lugha, babu ma'arifa da yafi mai ismul jalala. Sannan kuma suna ne da ma'ana al'ilah, ma'ana al-ma'luh, abin bauta. Sai ar-rahman ar-rahim. Shi ar-rahman shine mai rahama, ar-rahim malamai suka ce mai isar da rahamansa zuwa ga bayinsa. Wasu kuma suka ce ar-rahman mai rahama, ar-rahim mai jin kai. Rahamansa alwasi'a ala kulli muslimin wal kafir, shine rahamansa mai yalwa akan dukkan musulmi da kafiri ma. Amma ar-rahim sai suka ce zu rahma al-mukhtassa li ibadihi al-mu'minin, ma abucin rahama wanda take keɓantacciya ga bayansa muminai a tashin abana a lahira. Sai buɗe littafin da wasu ƙa'idoji ko da wasu usul wanda ya rubuta shi a cikin wani littafi, ko mu ci usul littafai ma. Daga ciki akwai littafin al-usul thalatha. Sai ce al-usul thalatha allati yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumuha. Wasu ƙa'idoji guda uku allati yajibu, waɗanda suke wajaba ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumuha, wanda suke wajaba akan dukkan musulmi namiji da dukkan musulma mace su san su. Da ya kawo kalman yajibu, me yake fa'idantarwa jama'a? Na'am, kalman yajibu bai ce wajaba ba, me yake fa'idantarwa? Ya kawo shi ala fi'ili mudari'.
Saboda ya ci gaba da zuwa, ya ci gaba da.
Na'am. Listimrarin wa tikrari, ma'ana domin ya nuni akan me ci gaba, ma'ana yana wajaba a gare ka tun daga yanzu har tashin alkiyama, kuma ci har mutuwan mutum. Yana wajaba akan musulmai gaba ɗayan su tun daga lokacin da Allah ya halicce su ko ya aiko annabinsa har zuwa tashin alkiyama. Mun fahimta? Yana wajaba akan kuma kowanne ɗaya daga cikin mutum har tun lokacin da ya balaga har zuwa mai mutuwarsa. Shine ma'ana. Sai kawo kalman kulli muslimin, sai ce wa muslimatin, kullu, kullun kulliya ko dukkan musulmi. Sai ce wahiya ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Shine bawa ya san mahalicinsa, domin ar-rabbu shine al-khaliqu, ar-raziqu, al-maliku, al-mudabbir. Ma'ana domin Allah ya san bawa ya san al-khaliqu, ma'ana mahalicci, ar-raziqu mai azurtawa, al-maliku mamallaki, al-mudabbir mai canza al'amura. Ka san waye wannan, saboda in ka san shi wane ne mahaliccinka, waye samar da kai, waye ne ka, to lokacin zaka san haƙƙin da zaka bashi, zaka san shi ya cancanci ka bashi haƙƙin da yake so, saboda babu haƙƙin da yafi haƙƙin Allah duk duniya. To ka ɗauki kuma haƙƙin Allah ka ba wani, babu zaluncin da yafi zalunci wannan. Shi yasa ba da haƙƙin Allah subhanahu wataala shine babba. Wai me haƙƙin Allah subhanahu wataala jama'a? Haƙƙin Allah akan mu. Na'am, a bauta masa kar a mai shirka. Saboda hadisin Mu'adh ko Annabi ya ce ya Mu'adh inni uhibbuka fillah atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah. Ya kai Mu'adh, ina son ka dan Allah. Manzo Allah sai ya buɗe baki ya ce ina son ka. Allahu akbar. Abin jin daɗi ne ko? Mu'adh bin Jabal, wanda wani malami a nan Kaduna ya ce bai da fikihu, bai san komai ba, ma'ana wai Mu'adh bin Jabal bai san komai ba. Manzo Allah ya ce ka san me haƙƙin Allah akan bayinsa, kuma ka san me haƙƙin bayi A gurin Allah? Qala qultu Allah wa rasuluhu alam. Sai nace Allah da manzansa suka fi kowa sani. Sai ce haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayinsa su bauta masa, kasu shirka da shi da komai. Wannan shine haƙƙi, babban haƙƙi a duniya. Babu wani haƙƙin da zaka ba da in dai baka ba da wannan ba, haƙƙin da ka ba da aikin banza kai. Shi sa duk bawa in ka kalla, wasu malamai su sun dogara ko sun dage da a ba da haƙƙin bayi. Shi kuma salafi sunni zai dage shi kuma a ba da haƙƙin Allah, saboda in aka ba da haƙƙin Allah, shi Allah zai taimake ka ba da haƙƙin bayin ma. Allah zai shige ma gaba, sai ga haƙƙin kowa ma ka bashi saboda ka ba da babban haƙƙi. Amma in ka hana babban haƙƙi, an samu matsala, ba zai taimake ka ba da sauran haƙƙin ba. Mun fahimta? To shi yasa ake son ka san Allah, ka san wane ne shi. In ka san shi, ka san abin da ya maka, kakka mai butulci, sannan kuma sai ka bashi haƙƙinsa wanda ya dace. Muna tare jama'a? Saboda haka sai ce wa haqqul ibadi ala Allah, shi kuma haƙƙin bayi a wurin Allah, Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a. Shine Allah ba zai azabtar da duk wanda ya mutu bai shirka da shi da kowa ba. Mun fahimta? Wanda ya mutu bai shirka da Allah da kowa ba, kuma ya ba da haƙƙin Allah da ake magana yanzu. Mun fahimta? Ya ba da haƙƙin Allah, to Allah ba zai azabtar da shi ba. Yasa mutane a cikin shiga aljanna sun kasu kashi kashi go. Akwai wanda zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba gaba ɗaya. Wannan bai yasa zai shiga aljanna? Saboda kawai Allah na san shi, saboda ya ba da haƙoƙin Allah wanda suka dace. Daga ciki akwai ukasha ko akwai wanda zai shiga aljanna shi ma ba azaba, amma za a mai hisabi ko. Akwai wanda kuma za a mai hisabi, ya cancanci wuta ma, sai kuma a cece shi, ba zai shiga wutan ba. Akwai wanda za mai hisabi kuma ya mai a yanke mai shi, ya cancanci wuta kuma ya shiga, daga baya a cire shi. Akwai kuma wanda bai ba da haƙƙin Allah ba, to shi wannan in ya shiga wutan ba fita har abada. To shi sa ba a san mutum ya dage da wani haƙƙi wanda yanzu misali wanda ya mutu na zalunta mutane, in dai bai halatta ba, dala zai shiga aljanna ko zai shiga aljanna ba?
In bai halitta.
Bai halatta zaluncin da ya ba, zai shiga aljanna ko mun dan dadewa da izinin Allah. Allah zai fito, zai sa a fito da shi, ko shi Allah ya fito da shi da kansa ya sa shi aljanna. Amma wanda bai ba da haƙƙin Allah ba fa, zai shiga aljanna? Duk duniyan nan ko duk duniya ko ana san shi, wallahi sai ya shiga wuta kuma ba zai taɓa fita ba. Shi yasa ana son malami ya dage da magana haƙƙin Allah. Wani malami nake ji yana cewa wai duk abin da za ka yi a duniya ka gama lafiya da Allah, ka kiyaye haƙƙin mutane. Kuma da sunan salafi. Duk abin da za ka gama lafiya da Allah shine ka kiyaye haƙƙin mutane.
Shi ne haƙƙin Allah.
A'a, abu ne ke cewa inda kansa gama lafiya da Allah, ka kiyaye haƙƙin mutane, kaka zalunce su. Shi abu ne ke cewa kenan. Wannan ya daidai? In dai kana son gama lafiya da Allah, to ka kiyaye haƙƙinsa. Saboda in ka zalunci al'umma, in Allah ya ga dama zai iya yafe maka, biya su haƙƙinsa da kanshi. An fahimta? Matuƙa baka shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Mun fahimta? Allah baya gafarta ma wanda ya mutu na shirka da shi, kuma yana gafarta ma kuma bayan shirka ga wanda ya ga dama. Zaluncin mutane yana daga cikin kuma bayan shirka ko bai daga ciki? Yana daga ciki. Saboda haka mutum ka gana ta hayaniya akan an daina mutane haƙƙi, eh, babu laifi, za a iya magana akai. Shi ma wani abu ne wanda ba a san mutum ya shiga wata dama ko ta wace hanya, amma ba shi ne asalin abin da ya kamata a dage da shi ba.
Kuma idan mutum ya dage da kiyaye haƙƙin Allah, Allah yana taimakon shi, za a ga bai zalunci.
Shi ne abin da muka faɗi ɗazu. In duk ka kiyaye haƙƙin Allah, shi Allah zai shige ma gaba haƙƙin mutane ma ka gama ka baka ma saka zalunci kowa. Sai ka zalunci mutum ma kana jin kaman ka ɗebi naman jikinka ne, saboda Allah ya taimake ka. Mun fahimci wannan? Amma duk mutumin da bai san haƙƙin Allah, bai ba da haƙƙin Allah, to wanda bai ba da haƙƙin Allah ba, sai haƙƙin ka ne ma zai gashi da daraja. Kun fahimci wannan jama'a? To wannan shine karatun tauhidi. To ka san Allah. Shi yasa ba wai kawai a ce maka wai Allah ka ce wai eh na da ai mahalicci na ne, ba shine kawai ake so ba. Ka imani da shi za a shi kamata a bauta ma, eh. Ka imani cewa haƙƙinsa shine babban haƙƙi, eh. To ka ba da shi, ka kiyaye, ko za ka mutu ya zamo ka ba da wannan haƙƙin, ka huta. Duniya kawai ka rasa, lahiran kuma ka same ta, ba shi kana ka huta ba.
Amma za ka ji wani malami ya buɗe baki ya ce, da Allah ku ƙyale mu da wannan karatukan naku. Ku ba karantar da mutane za su ibada ba, amma kuna karantar da mu yadda za a yi ta saɓani. Saboda kai wannan karatun dama dole ka saba tsakaninka da wani. Wanda ke shirka boka zai soka? Ba zai taɓa san ka ba. Haka ma wanda ke bautan wani waliyinsa zai soka? Ba zai soka ba. Mun fahimci wannan? To ba ruwanka da wannan. Ƙiyayyansa dama dole ta zo. Wanda bai da ba da haƙƙin Allah ba, kai da masoyinka ne? Wallahi ba masoyinka ba ne. Sai ce wa dinahu, kuma mutum ya san addininsa. Kuma addini a wurin Allah shine musulunci. Inna dina inda Allahil islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Amma ka je wani mutum ya buɗe baki ya ce manyan manyan addinan nan namu guda biyu. Inna lillahi wa inna raji'un. Shi Allah ya faɗi cewa shi ma wancan ɗayan addini ne ko musulunci kawai Allah ya ce shine addini? Shine kadai Allah ya ce addini. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa min fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani musulunci a matsayin addini, Allah ya ce wallahi ba za ka karɓa masa ba. Falan yuqbala minhu, ba za taɓa karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma tashi alƙiyama zai kasance daga cikin asararu, asararun ma mafi girman asara. Mun fahimci wannan? Saboda ku kiyaye ina in interfaith masu alakanta addinai, su dole an zauna lafiya. Sun ki zama lafiya da musulmai yan uwansu, amma suna neman zama lafiya da kafirai. Wani musulunci ne wannan? Ka kalli wannan Nura, wa yake da suna Nura Khalid yake kowaye, yanda yake wata magana ranan nan na gani a bana, wai wallahi dole sai gwamnatin Najeriya ta tashi ta yi kaza, in ba haka ba wallahi za su yi kaza, za su yi kaza. Yanzu zama lafiya kirge ke neman kawo ko tashi hankali?
Yanzu misali, wannan kaɗai shi kanshi ya isa masa misali. Faɗin haka yanzu ka sake jin shi.
Ina kuwa an fahimta? Yanzu wannan abin da ke faɗi zama lafiya sai ga koko a bana, amma ya ce maka interfaith da suke yi yana son ne a samar da zama lafiya ta ɓangaren mai wai musulmai da kiristoci. Yanzu kiristoci su ne ƴan uwanka da ka zama lafiya da baka zama lafiya da mutanenka da cikin gida ba. Ai sai ka fara zama da mutanen cikin gidanka, ƴan uwanka na jini, sannan maganan maƙotanka, sannan maganan wasu su biyo baya. A mutum da bai zama lafiya da ƴan uwanshi na cikin gida, kuma ba shi ke da gaskiya ba, sannan bai zama maƙotan shi lafiya ba, amma sai ce wai ga wasu can mutane wanda ma ba gari ɗaya kuke ba. Saboda yana magana addini, kirista ai ba gari ɗaya kuke ba, ko ba ka ba? Ba a san ma iyakan nisan ku da shi ba. Mun fahimci wannan? Wai ya ce shi za zama lafiya da shi, amma kai da kake musulmi dan uwansa, a yana sai ya ga yadda ake a Sudan, yadda ake a Suriya, yadda ake a Libya, shi ke faruwa a ƙasar Najeriya. Abin da suke so kenan. Saboda duk wanda ya ce zai ɗauki mataki akan gwamnati, to yana son ya kawo mana hoton waɗancan ƙasashen anan ne. Allah ya kiyaye. Wa nabiyahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma san annabinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saninsa da girmansa da darajarsa cewa shine mafificin halitta, kuma shine ba a yadda maganansa, ko ba ka ba? Yawa, idan aka ce kai da cewa Annabi Muhammad annabi ne, to dole ya zama kenan iqraran zahiran wa batinan bi anna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abdullahi wa rasulihi la wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu arsalahu Allah lil jinni wal insi bashiran wa nadhira. Shine ma'ana ka imani da Annabi Muhammad annabi ne, ka imani cewa shi bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, kuma ka imani cewa babu wani annabi bayan sa, ko kuma Allah ya aiko shi zuwa ga mutane da aljanu domin ya masu bushara, ya masu gargaɗi. Wanda ya zo ya bayyana cewa shi ma annabi ne, wani ya imani da shi, wani ya zama musulmi? Saboda bai da cewa Annabi Muhammad shine cikamakon annabawa ba, ya tauye annabtakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Kaga malamai suna ta aban nan, jama'a kafirai sun haɗa kansu, kiristoci sun haɗa kansu, mu ma ya kamata mu ajiye aƙidunmu a gefe. La ilaha illallah. In ka ajiye sai ka mutu fa. Idan mutu ya ajiye aƙidar shi sai ya mutu. Allah kiyaye. Dan Allah kakka zo ka dinga bayyana cewa kai dan wani Ahmadiyya ne, ko kai salafi ne, ko kai dan dariƙa ne, ko kai dan izala ne, ko kai dan kaza. Ka a nuna haka. To ba goma mutu ba dan aje aqida ta, wallahi goma duk abin da za a yi in mutu ya fi ma alkhairi da ce na aje aqida ta gefe in zo mutu kuma ba aqida. Allah ya kiyaye. An fahimci wannan?
Domin shi ɗan Ahmadiyya ya yi da cewa Ahmad Mirza Ghulam Ahmad ya yi da cewa annabin Allah ne. Ya daidai da kai? Bai daidai da kai ba. Mun fahimta? To wai shi kuma wai shi ma dole sai an tafi tare. Sannan daga cikin yadda da manzo Allah sana cewa annabi ne, sai ya tattara abubuwa guda nawa? Guda huɗu ko biyar ko? Ta'atuhu fi ma amara, yi masa da'a a cikin duk abin da ya umarni. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata shi a cikin duk abin da ya ba da labari. Sannan wajtinabu ma naha anhu wa zajara, ka nisanci abin da ya hani akai kuma ya tsawatar. Babu abin da ya tsawatar kamar me? Kamar shirka. Ba abin da ya tsawatar kamar shirka. Ba abin da ya kira kamar me? Kamar tauhidi. Kenan kamar da'a a wajen tauhidi, ka kuma yi mai da'a a wajen nisantar shirka idan ya tsawatar, wanda ya tsawatar kai. Mun fahimci wannan? Sannan wa Allah yu'budu Allah illa bima shar'a, kar ka bauta ma Allah sai da abin da ya shar'anta. Yanzu kaga faɗin wannan magana kawai wasu mutane su fita cikin me? Cikin wannan ka'ida cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ko dan dariƙa da zai iya bauta ma Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma zai iya bauta ma Allah da abin da waliyin shi ya zo da shi. Kun yi ittifaki a nan gurin? Ba ku yi ittifaki ba. Dan shi'a ya da cewa ya zagi sahabin manzon Allah shi ma ibada ne, bauta Allah yake yi. Kun yi ittifaki a nan ko kun yi saɓani? Kun yi saɓani. Manzon Allah ne zo da zagin sahabbai? A'a. Dan Nasib Nawasib ya yi da cewa zagi mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma addini ne shi a wurinsa. Kun yi ittifaki a nan? Zagin su Allah ne ya aiko manzon sallallahu da shi? To kaga kenan kai sunni salafi dole sai ka gina ka'idanka akan me? Cewa ba za ka bauta ma Allah ba sai abin da me? Sai da abin da manzo Allah ya zo da shi. To kuma shi yasa ake son ka gina abinka akan ilimi kai salafi. In ka zama ba ilimi, wata za a ce kai ma ka yi bid'a, kuma baka da zakar kanka. Mun fahimci wannan? Sannan abu na ƙarshe, wa mahabbatuhu fawqa kulli habibin. Ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama da dukkan wani masoyinka bayan Allah. Bayan ka so Allah fiye da kowa, sai ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sama da wa? Sama da kowa. To wannan shine. Wannan zai ce maka mu ne masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun fi ku son manzon Allah, amma kuma manzo Allah ya ce yi kaza ya ƙi. Dan Allah ya zama mai son manzo Allah? Kai yanzu ɗanka ya ce wallahi ina bala'in son ka, amma kuma ka ce mashi ya ce ban yi, shine masoyinka? Ai kai ma da kanka za ka yi makanka hukunci cewa wannan ba masoyina ba ne. In ce ni na haife shi, in ce yi, ya ce ba zan yi ba, abin za ka ya girmama. To sai na manzo Allah za ka ana mai da shi wani abin wasa kawai. Ko manzo Allah ya zo da addini ya ce ayi kaza, ayi kaza, a ƙi ayi na malamai, a watsar da nashi. Kuma kullum ya zo ana magana su ce su ne asalin masu san manzan Allah. Allah ya kiyaye. Mun fahimci wannan? To wannan su ne abin da malai ya buɗe mana su, saboda ka gane duk wani abin da za ka gina a rayuwanka akai shine akan wannan ka'idoji guda uku. Ka san Allah, ka san addini, ka san waye annabinka. Saboda ka san darajar annabinka ba za ka ƙara na maganansa da na wani ba. Shi sa Imam Malik ba da wata ka'ida ko kullan ko kullun yu'khadh min kalamihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr. Kowa ana iya ɗaukan maganansa kuma ana iya ajiye mai maganansa sai mabucin wannan kabari shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko malamin yayi magana yayi faɗi magana yayi kuskure, za a ajiye mai maganansa gefe, bai da wuta bai da aljanna, ba shi Allah ya aiko ba. Mun fahimta? Inda ya sa mu Qur'ani da hadisi ajiye mishi magana za a yi gefe. Mun fahimci wannan? Yawwa, ana maganan Allah ba a kawo wani maganan mutum. In ana maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kawo maganan wani mutum. In ya faɗi magana ta danna maganan kowa. To wannan shine sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qila laka man rabbuka, idan ka ce maka wane ne mahaliccinka, ar-rabb mun ce me? Huwa madha? Al-khaliqu al-mudabbir. Yawwa, to ya ka tambaye ka wane ne mahaliccinka, mai azurta ka, mamallakinka, mai caccanza maka al'amura. Ya ka tambaye ka waye wannan, sai ce faqul rabbiyallahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamin bi ni'amihi ko bi ni'matihi wa huwa ma'budi laysa li ma'budin suwahu. Exactly kamar yadda ya faɗi a cikin me usulul thalatha, ko cewa ka ce rabbi shine wanda ya rene ni kuma ya rene dukkan talikai da ni'imominsa, kuma shine abin bauta na, bana da wani abin bauta wanda ba shi ba.
Kaga sai ya fara kawo rububiyya kafin me? Uluhiyya. Ya kawo rububiyya saboda shi ya halice ka, shi ya rene ka, shi ya baka lafiya, shi ke kashe ka, shi ke kaza, shi ke kaza, shi ke kaza. Wa yake maka wannan? Allah ko? To saboda haka shi ya cancanci ka bauta masa kadai. Shi sa shi ma ce mai ni shine abin bauta na, ba da abin bauta na ba shi ba, saboda ba ne sai ma waɗannan abubuwan da Allah ya ma. Ko akwai? Akwai wanda zai azurta ka? Akwai wanda zai halittan ka? Akwai wanda zai azurta ka? Ba wanda ya mallake ka ce mallaka ta duka duka gaba ɗaya sai Allah. Ko kun ba da canza maka al'amura sai wa? Sai Allah. Mun fahimci wannan? To saboda haka shi cancanci abota masa. Sai ce wa idza qila laka ma dinuka, idan aka ce maka menene addininka, faqul dinil islam wa huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'ati wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Idan aka ce maka menene addininka, ya ce ka ce addini na shine musulunci. Menene musulunci? Sai ce wa huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid, shine miƙa wuya ga Allah da mai da kadaita shi. Domin at-tauhidu shine me? Daga wahada yuwahhidu tauhidan idza ja'ala shay wahidan. Ya kadaita, yana kadaitawa, kadaitawa sai ya zama me kenan? Idan ya sanya abu guda ɗaya kwal. Kadai miƙa wuya da Allah da kadaita shi wajen miƙa wuya, wajen bauta da dukkan komai. Ba wanda za a miƙa mashi wuya ko da yaushe, komai ya faɗi kawai lafiya lau, sai wa? Sai Allah. Sannan kuma bayansa kuma manzansa, saboda manzansa shi ma an bashi certificate ko wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mun fahimci wannan jama'a? To saboda haka kenan tauhidi, ma huwa tauhidi ya jama'a? Wannan islam kake kawowa?
هو إفراد الله تعالى بالعبادة.
Na'am.
هو إفراد الله بالعبادة.
Huwa ifradullahi bil ibada. Wannan ta'rifi mai kyau ne, amma ya keɓanci nau'in tauhidi guda ɗaya ne. Cikin nau'ukan tauhidi guda uku ya ɗauki guda ɗaya. Saboda ana sa in za ka yi ta'arifin abu ya zamo ta'arifi ya zamo mai jami'un mani'un.
الإفراد الله بما يختص.
Ya ce at-tauhid huwa ifradullahi bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Shine ka kadaita Allah da abu ne ke bance shi, ɓangaren rububiyya da ɓangaren uluhiyya da ɓangaren asma'i was sifat, shine tauhidi. To wannan shine ta'rifi jami'un mani'un. Ko kuma kace at-tauhidu huwa ifradullahi fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Wannan shi ma ta'rifi ne wanda ke mai jami'un mani'un. Idan aka ce jami'un ya zamo ya game, idan tauhidi yana da kashi-kashi to ta'arifin ya zamo ya game dukkan kashin cikin kasan tauhidi ya shiga ciki. Mun fahimci wannan? To ya zamo jami'. Mani' shine kuma ya zamo wani abu zai ma iya shiga ba, ya zamo daidai kenan. To shi haka ake son ta'arifi. Duk ta'arifin da aka yi wani abu zai za a iya saka wani abu a ciki, to har yanzu bai zamo cikakken ta'arifi ba. To kaga da aka ce ifradullahi bil ibada, wannan tauhidul uluhiyya kenan. Mun fahimta? Shi kuma tauhidul rububiyya ya ce me? Huwa ifradullahi bi af'alihi, huwa ifradullahi bi af'alihi مثل الخلق والرزق والإماتة والإحياء ko والإنزال المطر da sauransu gaba ɗaya. Mun fahimta? Sannan tauhid asma wa sifat shi kuma menene ma'anansa? Ithbatu ma athbatahu Allah li nafsihi fi kitabihi aw athbata lahu rasuluhu fi sunnatihi as-sahiha min ghairi takyifin wala ta'til wa min ghairi tamthilin wala tahrifin. Wannan shine tauhid madha al-asma wa sifat. Muna fahimta jama'a? To sai ya ce me shine ka miƙa wuya zuwa ga Allah da kaɗaita shi, walin qiyadu lahu bi ta'ati, da kuma jawuwa da yi masa da'a. Idan ka ce jawuwa shi da duk abin da ya ce yi kawai, kamar an ɗaura maka igiya ne kawai, ba ka tsaya kana waiwaye. To jama'a ga mutane kamar ba wani abin suka saba ba, na ruwanka da ba shi suka saba ba, kawai je ka yi. Walin qiyadu lahu bi ta'ati wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, da kuma yin bara'a ko da shirka da masu yin shirka. Nan shi ma wani aiki ne ko ka za ce kana da aƙida mummuna, shi gashi nan wallahi bai da baya da mu'amala mai kyau. Mun fahimta? Allah ya kiyaye.
Nan gidan wannan bokan akwai wasu yara fa, su direba ne, direba ne masu ja irin jan mota, ana biyan su a gida, ma'ana masu yin aiki. Kawai sai na fahimci wai ni na mai kallon kawai wannan na dan cin arziki ne, shi bai cikin abin nan. Idan muka haɗu da shi sai mai sallama, shi ma lokaci sai man sallama. To wani rana sai na gasu tare da shi ogan nasu suna zaune, sai na wuce kawai. A shi abu ya ba shi haushi, wai shi da shi ba dina masallama. Na ce ka lalle ka wallahi ka buɗe ƙofa mai kyau, ka buɗe ƙofa mai kyau. Ni wani ba shi uzuri saboda kaga cin arziki ne, ta yi wa maki da bai da kidan ba, uzurin na bashi kenan. Ashe ya riga ya ja mu kanshi lungun da zai dinga fakewa ko, sai na ce to ka kama kanka kai ma, Allah ya kiyaye. To wani rana shi kuma tun da ya fahimci bana mai sallama, shi ogan, wani rana da gangan sai ya man sallama. An fahimta? Ina zo wucewa ga suna kallo sun zuzukuna kaza ga sun duduka mashi, suna zuzukunan nan kawai sai ya ce ma a akarma kalla, kawai na mai haka kawai na wuce. Allah ya kiyaye. Da kaga irin wannan bara'a, bara'atu min Allah wa rasulihi min alladhina ahadtu min al-mushrikin. Kaga nan Allah ya bara'a da mushrikan da aka yi alƙawari, an yadda cewa ba za su yaƙi manzala ba, shi ma ba za yaƙe su ba, sai suka saba alƙawari, sai Allah ya bara'a da su. To kai ma sai kai bara'a da mushrikai irin wannan. Mun fahimta? To saboda haka mutum kar ya zamo yana cewa shi sunni salafi, amma kun bai da abokai sai wa? Sai mushrikai. An samu matsala ko? An ce almar manzan sanan ya ce mai almar'u ma'aman ahabba yawmul qiyama, mutum ya tare da wanda yake so ran tashar kiyama. To kar ya zamo a ce abokinka shine mushriki, subhanallah, kai fasiki ma ko ya ce illa ya kuna fasikan fa yajibu hijranuhu, in ji wa? In ji mai ahlari, tare da kasantuwarsa dan dariƙa ko, amma kuma gashi abin da ke faɗi, fasiki ma ba mushriki ba, fasiki. Da fasikanci dama kashi kashi ko, akwai babba akwai ƙarami. To ya kamata mutum ya kiyaye. Sannan manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce mai almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin masoyinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalil, ko wanda daga cikin ku je ya diba ya gani wa ya kamata ya zama masoyinsa, ya zama abokinsa na tafiya. Mun fahimta? Magabata sun kasance idan aka ga mutum na tafiya da wasu, su ne abokan tafiyansa, su ne abokan cin abincinsa, tafiyansa da zuwa da shiga da fitansa, duk su ne. A ci alhiquhum bihi ko alhiquhu bihim, ka haɗa su da shi, shi da su kawai gaba ɗaya. Mun fahimta? Saboda haka bai kamata a ce mutum yana tare da 'yan bid'a wanda suka kai matakin shirka ba. Haka ma mushriki wani ke abin nan. Fasiki ma in kai nasiya ka nisa ga bai da canzawa, shi ma ka nisance shi. In ya dawo alhamdulillah, shi dama bai da nisa sosai, kuna da kusanci ko kuna da makwataka. Amma wanda ya kai matakin shirka ko ya kai matakin bid'a wanda take an yi nasiha ya ƙi wannan, a nisance shi saboda kun yi nisa da yawa. Fa idza qila laka man nabiyuka, idan aka ce maka wane ne annabinka, ya ce fa qul, ka ce Muhammad, Muhammadun, Muhammadu bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashimin, wa Hashimun min Quraish, wa Quraishun min al-Arabi, wal Arabu min dhurriyyati Isma'il bin Ibrahim al-Khalil, alayhima wa ala nabiyyina afdalus salati wat taslim. Idan aka ce wai annabi, sai ka ce annabi na shine annabi Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim. Shi Hashim daga Qurayshawa yake, kuma Qurayshawa daga Larabawa suke. Su kuma Larabawa nan daga cikin zuriyan annabi Isma'il alaihi salatu wassalam, shi kuma dan annabi Ibrahimul Khalil, mana maji daɗin Allah ko, alaihi ma amincin Allah, salatin Allah da amincin sai tabbata a gare su, wa ala nabiyina, ko kuma ya tabbata a gare su biyu da annabinmu, afdalus salati wat taslim, mafificin salati da aminci ya tabbata a gare su biyu da annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan jama'a? To wannan sai kawo maka nisba nasa ko nasabun nabi sallallahu alaihi wasallam, nasabun nabi sallallahu alaihi wasallam shine wannan, sai takaita shi zuwa ga Hashim. Mun fahimta?
Kaga asali Laraba sun kasu kashi biyu: akwai Larabawa Arabul Arib, ko akwai Arabul Musta'riba. Akwai Larabawan asali, akwai Larabawa kuma wanda suka yi mai suka zamo Larabawa bayan ya Larabci ya mai ya rinjaye su a lokacin. Daga ci akwai Annabi Ismail. Mun san tarihin ko? Allah ya gaya mana cewa ya umarci Annabi Ibrahim ya ɗauko matarsa ya kawo ta ina? Makka. Ita ce maman Annabi Ismail. Da ya kawo ta, ta zauna nan tare da shi. A lokacin Allah haɗa ta da Larabawa suka zauna tare. Annabi Ismail ya yi Larabci, ya yi aure, shi kenan sai ya zama Balarabe. Mun fahimta? Sai ya zama Balarabe. To a cikin tsatsan shi Annabi Ismail, a nan ne aka samar da me? Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tafiya ta yi tafiya, jikokin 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 aka sami da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun fahimta? Na'am. Sai mala ya ce aslud dini wa qa'idatuhu amrani. Asali tushe na addini da ƙa'ida na addini al'amura ne guda biyu. Mun san al'aslu shine ma yubna alaihi gairu, shine abanda waninsa yake ginuwa a kansa, shine asali, tushe kenan. Daga asalin shajara ma bana alaiha furu'uha. Tushe itaciya shine abanda reshen sa ya ginu a kansa, shine tushe. To shi tushen addini da ƙa'ida, ƙa'ida bi ma'ana aslu alladhi yubna alaihi ghayruhu kenan shine ma. Sai ce al-awwal, na farko, al'amru bi ibadatillah, yin umarni da bautan Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya, wa tahridu ala zalika, da kuma kwadaitarwa akan hakan, wal muwalatu fihi, da kuma jibinta akan haka. Idan ka ce mawala shine mai al-mahabbatu wan nusra, ko al-mawaddatu wan nusra, shine ƙauna da kuma taimako. To ka dinga ƙaunar mai bautan Allah shi kadai kuma ka dinga taimakonsa, shine ka zama kai alwala'u kenan ko jama'a? To ya zama ana yin alwala'u a kansa. Wa takfiru man tarakahu, da kuma kafirta duk wanda ya bar bautan Allah shi kadai. Ya zama na bautan Allah ko yana bautan wani, kuma bai bautan Allah ko bautan wani yake yi, wannan wajibi ne ka imani cewa kafiri ne. Mun fahimta? Na'am. To da ya ce ibada, ya ce al'amru bi ibadatillah. Al'ibada, aha, ma hiya al'ibada?
اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال.
Ka dinga buɗe gudun murya mana kowa ya ji. In kai kuskure za a gyara aiko.
اسم
Na'am.
اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال اللفظية والأعمال اللفظية والباطنة.
Wal a'mal. A'a, zahiratun wa batina.
الظاهرة والباطنة.
Na'am. Ya ce al'ibadatu huwa ismun, mana ibada suna ne jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Suna ne da tattara dukkan abubuwan da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Min al-aqwal, na daga zantuttuka, wal a'mal, da ayyuka, az-zahira wanda suke bayyane, wal batina wanda suke ɓoye. Wannan shine ibada. To kenan duk abin da ya zamo ibada aka ce mashi ibada bai kuma shiga cikin abin da Allah yake so ba, ya yarda da shi ba, ya zama ibada? Bai zama ibada ba. Me yasa wani ka'idan nan da aka kawo, duk da cewa ibada fil lugha hiya madha? Al khudu'u wat tadhallul, ko at tadhallul wal khudu', shine kankantar da kai, shine ibada, kankantar da kai. To shi kuma wannan ta'arifin da aka kawo yanzu, in ka kalla an ce suna ne da ya tattara duk abubuwan da Allah yake so. Sai in fara lissafowa misali a bugun misali, daga cikin abubuwan da Allah yake so mafi sama shine me? Tauhidi. Sai me? Sai sallah, zakka, haji, azumi da sauran wasu abubuwan da ya umarni, duka suna daga cikin me? Ibada. Me yasa muka ce musu ibada? Saboda Allah ya umarni ya ce ayi. Mun fahimta? Tunda ya ce ayi, yana so ko baya so? Ya da shi ko bai da shi ba? Ya da shi. To lalla mu kawo wata ka'ida wa mu san fita daga cikin wannan.
Idan ya zama kuma abu Allah bai ce ayi ba, ya nuna cewa yana so? Bai nuna cewa yana so ba. Kenan duk abin da ya zama bid'a ne kenan ba zai hau ka'idan ba. Saboda ka'idan ta ginu akan cewa ne sai Allah ya ce ayi, ko kuma wanda ya aiko din shi ya manzo Allah din ya ce ayi. Mun fahimta? To idan Allah bai ce ayi ba, manzo Allah bai ce ayi ba, ya tashi daga me? Daga ibada. Ya zama me kenan? Bid'a. Yasa yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa fi riwayatin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Za a maida masa da abin sa ne. Wanda kawo sabon abu ko wanda ya aikata wani sabon aiki babu shi a cikin addini na Allah subhanahu wataala, manzala ce an maida masa. Malamai suka ce fa huwa raddun ma al-atham, za a maida masa tare da zunubi, saboda ya kirkiro mai bala'i. Me dalilin cewa za a maida masa da zunubi? Shine man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu madha ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'a. Wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'atan falahu wuzruha wa wuzru man amila biha la yanqusu min awzarihim shay'a. Mun fahimci wannan? To me ma'ana man sanna fil islam sunnatan hasana? Me ma'ana shi ya jama'a?
Wani suna wanda an manta da shi.
Yawwa, yana magana kan sunna mahjura, barakallahu fi. Saboda ai shi ma sai dan bid'a ya ce maka to ai mu ma mun sunnanta sunna mai kyau ne, ba mummuna ba. Ya ce maka sunna mummuna shine ka kawo abin da mutane za su iya halaka, kamar kai abin da mutane za su iya mutuwa, ma'ana zai haifar da mai kashe-kashe tsakaninsu, ko zai haifar da mai da watsar da addini sauransu. Abin da suke kafa hujja da shi kenan. Da cewa wannan ma ka'ida ce wanda mai marjuhiya. Shin aka kawo sunna, aka kawo bid'a, shin bai sa mutane su bar sunna? Yana sawa. Babu wani dan bid'a face sai ka same shi na jan haushin wasu hadisai. Domin da an kawo ko bai buɗe baki ya ce in ba na tsawon hadisan ba, sai ka je na neman ya raddi akan hadisan. An fahimci wannan? Allah ya kiyaye. Da saboda haka kenan idan muka kalli bid'o'i kamar maulidi, inda daga malamin ku na Kano ya ce wai wance malamin su na Kano Allah ya kiyaye, ya ce ka rasa duk abin da zaka dinga magana a cikin bid'o'i sai maulidi. Ka san wannan matsalan kuwa? An fahimta? Wai ka san me matsala? A ce ka rasa wani bid'a da zaka dinga magana sai abin nan. Shi ma riba ce shi cewa wannan ai abu ne na son manzan Allah ne. To kai kuma kana ta faɗa akan abin da su suna ganin son manzan Allah ne. Subhanallah. Ana son manzan Allah san ta wani so ne wannan na daban wanda manzan Allah bai zo da shi ba, babu shi. Allah ya kiyaye. Muna tare jama'a? To saboda haka idan aka ɗauki maulidi baya daga cikin addini. Me dalilin ka? Saboda Allah bai nuna yana so ba, manzan Allah bai ce Allah na so ba. Addini shine abin da manzan Allah ya zo da shi. Kuma ka tabbatar da cewa wai maulidi ko wani bid'a shi ma addini ne, nau'i ne na nuna cewa manzan san me cewa Allah yayi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kana nuna cewa me baka yarda da ayan ba kenan. Ko kuma kai haka ka nuna cewa manzan sallam bai isa da wasu abubuwa ba. Amma kai da manzan Allah manzan Allah ne shine me ka tabbatar da cewa ya isa da sako. Shi yasa ma cikin bayanin madazu mun takaita wasu abubuwa ko shine me ka yarda cewa ballagar risala wa addal amana, ya isa da sako kuma ya ba da amana da Allah mai ya bashi. Yana daga cikin me cewa manzan Allah ne. Mun fahimta kenan da kace da nuka ce iqrar zahiran wa batinan bi anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu arsalahu lillahu lil jinni wal insi bashiran wa nadhira wa ballaga risala wa adda al amana, ko wa adda al amana wa ballaga risala, ko wa ballaga balagul mubin. Shine cikon abin da ya kamata ya zamo. In kai da cewa ya isa da sako, shin za a kawo sako wanda ba manzala sallallahu bai zo shi ba ka yadda? Shi ma ta ka'ida ce mai zaman kanta. Mun fahimci wannan jama'a? To wannan fa shine fa abin da zaka karantar da al'umma su zamo sun bi addini ne dace, za su ji daɗin rayuwarsu da izinin Allah. Mun fahimci wannan? Za su daɗin rayuwarsu da izinin Allah, saboda an ba da mafi girman haƙi. To haƙin kowa ma za a ba da dama mai a ba da shi. Amma yau kullum sai a ce muku shugaban nan ba sa tare da ku jama'a, wannan mutanen fa ba ta ku suke ba. Subhanallah. To ka ƙyale ba ta mu suke ba. In Allah yana ta mu kan ma wani yayi. Wallahi wanda ma bai yi ta mu ba Allah zai kawo da kanshi, zai cire wancan ya kawo mana wani.
Musamman Kaduna, na sha buga misali ko lokacin Yakowa ana ta ganin Yakowa ya riga ya zama gwamna a Kaduna, anya an samu matsala ko ba ka ake ba? Da Allah ya tashi, dan Allah ka ɗauki bindiga ka harbe Yakowa ko ka sare shi da wani makami, sai Allah ya cire Yakowa a cikin sanyi, ruwan sanyi. Dan kankanin mintoci kawai aka nemi shi aka rasa. Muna da makiyin da ya fi Yakowa a cikin shugabanninmu yanzu irin Buhari da El Rufa'i? Akwai wanda yake ya kai Yakowa zama makiyin mu? Babu. Kuma ya Allah ya cire shi. To sai ma dan uwanka musulmi ma wanda zaka mai addu'a ma sai gagara, addu'a ma ya gagara. Sai kai addu'a, ya ce dan Allah ma la akramaka Allah, addu'a nan za mu ci ne? Me yasa ba kake zuwa kasuwa kana siyo kaya? Akramaka Allah, me yasa baka zauna kai addu'a ba? An fahimta? Shi wannan abu ne wanda ke tafiya da sabab ko cin abinci sai ka nemo zaka ci, amma gyaran shugaba sai ka yi magana ma za a gyara shi, ko Allah zai gyara shi? Ko kai magana ba Allah ma zai gyara shi ya ga dama, ko kai addu'an ko ba kai ba. Amma dai kai addu'an shi ma sababi ne. Yanda na je kasuwa na siyo kaya domin in zo amfani da shi in ci in sha, to haka kai ma ka nemi sababin gyaran shugaba shine kai ma kai addu'a, ko ba ka ba jama'a? Kai ka dogara ga Allah, shine mai gyarawa. Shikenan kai duk abin da haƙin da ya dace. Amma mutum bai riko da sababi ba, ko kuma bai roƙi, bai mai ba, bai yi addu'a ba, kuma kullum yana cewa haƙin shi ya fito. Yasa gashi nan mutum sai kaga ya rame saboda bala'in maganan haƙƙinsa kawai. Shugaban nan bai hana ka yin addini ba, bai hana ka koyon addini ba, bai hana ka zuwa ka saye da sayarwa ba, ko bai hana ka yi tafiya inda kake so ba. Da Allah bai gama da kai ba? Mutumin da ya baka dama ka yi addininka, ya baka dama ka je ka koyi addininka, ya baka dama ka je ka nemi abin da zaka ci, kasuwanci ko noma ko menene, wajen neman abin da zaka nemi abin da zaka ci, ba su hana mu ba, ko kuma sannan ba su hana ka je ka yi tafiye-tafiyen ka da kake so ka yi ba misali. To ba an gama ba? To me kake nema kuma? Gyaran hanya ko gyaran filin jirgi ko menene? Wannan ma sun yi mamadika, in ba su yi ba sun yi madika, sai me kuma? Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye. Shine wani muke tattaunawa da ya ce yanzu kai malam ba za ka so a gyara hanyar Birnin Gwari ba? Na ce kan ma a gyara. To aka maka ba ka son ka ji daɗin zuwa Birnin Gwari? Ce idan aka hanyar ta lalace ba wurin tafiya, sai mutum ya sai jaki. A rayuwa ta koma fa sai an koma ta daɗin nan fa da ka sani, sai an koma rayuwa irin daɗin nan, sai ka sai jaki. To aka maka tafiya na kwanaki nawa za ka yi a nan ka je can? Na ce kwanaki nawa manzala ya isa Madina? Na fi manzala daraja ne? Ce a to aka maka aka kashe ka a wurin ba? Na ce shi wanda kashe ne sai tabbata.
Ba zai tabbata ba.
To mun fahimci wannan? Idan mutum ya riga ya sadaukar da ransa ga Allah ya huta. Amma wallahi kullum kana ganin haƙƙin ka sai ya fito ta hanyar wani, kila kuma Allah ma bai sa haƙƙin naka zai fito ta hanyar shi ba. Ka gama ɓata maka kanka rayuwa, kullum rayuwa zaka mutane suna yi, kullum zaka mutane ba sa wani ci gaba. Saboda me? Sun riga sun ɗamfara haƙƙin su ga mutumin da ba su ma san haƙƙin zai fito ta nan ba. Allah ba ke ba da haƙƙin fito ta wajen mutum ba Allah ba? To in bai ba da shi ga wannan mutumin ba, kila wani haƙƙi ne kuke kallo kuna son ku same shi a wannan zamani, kuna ganin ya kun cancance shi, amma shi kuma Allah ya ga daman cewa in ma wannan haƙƙin zai zo ba a wannan zamanin zai zo ba. Akwai ne sai tilasta Allah ne? Babu ne sai tilasta Allah. Wannan shine karatu mai kyau yan uwa wanda ya kamata a kiyaye shi kullum. Abin da ya kamata kana magana akai shine mai zuciyanka kar ta ɗamfaru da kowa. Wani mai waƙe yake cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan wasallallahu alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yas'alu yaghdabu. Kaka tambayi dan adam wata bukatunka, ka tambayi Allah na kofofinsa ba a rufe su, kullu abu da suke. Allah yana jin haushi in baka roƙonsa, amma dan adam kuma lokacin da kake roƙonsa lokacin ke jin haushinka. Yanzu misali a cikin taron ku nan kullum a samu wani bawa Allah in ya zo, da Allah dan taimaka man da kaza, dan Allah jama'a, da Allah kowa zai dan taimaka man da wani abu. Idan gobe yayi, jibi yayi, aka samu kwanaki na yi, wani rana ana hangen su, wani zai ce kaga wannan mutumin gashi nan zuwa fa, to ni wallahi dai na yi nan. An fahimta? Ko an yi haƙuri a matakin farko, daga ƙarshe za a koma me? To wannan shine ka'ida. Ka'ida shine me?
Addini ya ginu akan bautan Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Kuma sannan a kwadaitar al'umma akan hakan, ba kwadaitar su akan ƙwace haƙƙinsu ba. Yasa in aka yi magana kan ƙwace haƙƙinsu, sai su nemi su ƙwace haƙƙin ta inda bai dace ba, shikenan sai su zo su ƙara halaka. Kamar yadda ya faru a Libya, an ce musu a Gaddafi ya zalunce su, kamar yadda ya faru a Syria, kamar yadda ya faru a Sudan, gashi nan har yanzu muna kallo. Allah ya raba mana fitintunu. To kaga sai ya zama mai kenan, ana kwadaitar da mutane akan me? Akan bautan Allah. Sannan wa muwalatu fihi, da kuma me? Sanya almawaddatu wa nusra a kansa, wa takfiru man tarakahu, da kuma kafarta duk wanda ya bar shi. Yasa a can gaba zai kawo mana nawaqidul islam, wanda mun riga mun shi a baya, amma tun da ya zo cikin littafin mu za mu maimaita shi da izinin Allah subhanahu wataala. Kenan dole sai ka imani cewa wanda bai bautan Allah shi kadai kafiri ne. Umum haka mun fahimta, umum haka misali a game cewa duk wanda bai bauta Allah shi kadai kafiri ne ko mushriki ne. To sai ka tabbatar da haka. Athani al-inzaru an shirki, yin gargaɗi akan shirka fi ibadati llahi, a cikin bautan Allah, ma'ana kai gargaɗi akan yin shirka a cikin bautan Allah. Wa taglizu fi zalika, da kuma tsanantawa akan hakan. Wal mu'adatu fihi, da kuma me yin adawa a kansa. Wa takfiru man fa'alahu, da kuma kafirta duk wanda ya shirka. Mun fahimci wannan? Wannan shine kaida ta biyu, shine gargaɗi akan shirka. Ka kwadaitar akan me? Bautan Allah. Kai me kuma? Gargaɗi akan shirka cikin bautan Allah, kuma ka tsananta. Abu da kuma ba so kenan ko? Cika ga shi wallahi malamin na da tsanani, yana da bala'in tsanani. Inda akan shirka ne wallahi ka zama mai tsanani, kai abin da ke daidai, saboda ba abin da manzon sallallahu yake tsanantawa kamar shirka. In kana son ka ga manzon sallallahu idan shi yayi ja yana magana daga murya, shine a ce shirka ya faɗo. In za gana me yana magana, ba wai baya magana kan sauran haƙoƙi ba, yana yi kamar da muna yi ko, amma sai dai menene kamata a fi tsanantawa akai shine shirka. Sannan wa mu'adatu fihi, da yin ƙiyayya akai, bara'a din da aka faɗi ko. Annabi Ibrahim babansa mushriki ne, yana ganin yana mai da'awa, yana ganin kamar zai dawo, da ya kifa, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min, laqad kana lakum menene qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kaga wannan shine magana. Wa ya faɗi wannan? Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Kuma ya ga kila mutumin nan mahaddacin Alƙur'ani har ya karanto nan gurin amma bai fahimci ayoyin ba. Zai ce maka ai kaga mu qurra. Zaka ji hana abu irin wannan ko? Qurra. To ki alqurra ɗin nan me kuka fahimta cikin Alƙur'anin? Kuma me kuke bi a cikin Alƙur'ani? Shine ma'anan qurra ko? Allah ya kiyaye. To saboda haka sai ya zamo ana adawa akan shirka. Mushriki baka da abokin fada wanda ya wuce shi. Amma yau ana ce ma shugabanni, ana ce ma mutanen Najeriya ba ku da makiya kaman shugabanninku. Wallahi ba ta kusuke ba. Kullum abin ake faɗi kenan. Mun fahimci wannan jama'a? Kullum daidana magana magana ya ƙare akan waɗannan mutana. Wai da Allah jama'a ku diba guri, kidnapping ya fara daga fashi, yanzu ina ya kai ga wasu mutane can cikin daji. Eh, wannan abu ne wanda ke na bakin ciki gaskiya, abin bakin ciki ne. Amma ya za a magance? Sai a biyo hanyar musulunci, ba hanya yan ikhwan alqadiyya ko yan sururiyar qadiyya ba. Za su haɓakar da mutane akan yi, akan me? A ɗauki mataki. In suka zo ɗauka mataki, su kuma dama suna da kuɗi, sai ga sun tsallake sun bar Najeriya. Sai ku neme su kwarasa, sai kun gama bala'i sai su dawo. In ma sun ga abu ya ƙi dawo ya ƙi ƙarewa, su zauna can. Mun fahimta? Suna da kuɗin za su koma wasu ƙasashe, sai su ƙyale talakawa. Kuma yadda wancan ya gama har mutane suka tattaro ta kubba da gariyo da mai da mai suka zo ka ce wallahi malamin shi ya ce kai lokaci bai yi ba. Subhanallahi, ashe makareci ne kenan. Allah ya kiyaye. Wata rana za mu ambace shi da sunan shi insha Allah. Abin da muka faɗi daidai Allah sa cikin mizanin aikan mu, muka kuskure Allah ya yafe mana.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.